Son kanki. Wata ma ƙiri-ƙiri a zo da naman, na rantse da Allah sai ta kafin ya ci biyu ta ci uku. In ɗan wake ne ki ga wasu suna ɗiban biyar biyar. Wannan ya zama son kai ne. Ko ‘'ya'yanki kar ki koya musu haka. Wallahi ko abinci ake ci, duk wanda za a ci abinci a tare domin a samu albarkan juna, to ki lura shine kina monitoring ɗin ‘ya'yan, yaya suke cin abincin. Idan ya ebi uku uku, biyar biyar, ki ce zuba bakin kan hannawa ne, ka ebi bibbiyu, ‘yan uwanka kowa bibbiyu yake ɗiba. Wannan kina gwada ma yaro kar ya yi zalama. Duk inda ya je ya samu abu kuma zalaman zai yi, kuma ke ne za a zargi tarbiyyanki. To ke man haka dama kike handama natu, ki wabci wannan, ki ci wannan, ki wannan. A kin ga dole ne ‘ya'ya su biyo irin naki ko? Allah ya sawwaƙe. Sai na biyu, namiji baya son mace mai rowa. Rowa wani irin ɗabi'a ne, wallahi shaiɗan ne kawai. Ya idukumul faƙara wa ya amurukum bil fasha. Shi ne yake mana alƙawarin talauci. Duk inda kika ga rowa, to ki sani wannan ɗabi'a ne na shaiɗan. To ɗabi'an shaiɗan kuma ke ma kin sani ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne, saboda shi dama ba mutumin kirki ba ne ba. Don haka rowa, ta yaya ne za ki zama rowa? Rowan nan da kika ga dama da ki fara yi wa shi wanda Allah ya haɗa ku da shi ne. Kina Allah Allah ki kame komai, kina da shi a jikinki, da Allah kina da ₦50, ku tambayi babanku takalmin ya tsinke, ce ka ba da ₦10 a jiya ɗinka. Wallahi bani da ko kwabo a jikina. Kina da ₦20 ɗin, sai ki ga wallahi ke ba za ki iya ba, ba za ki bayar ba. In rowa ne, in abinci ne aka dafa ana jin ɗan ƙanshinsa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yawaita ruwan ƙashi in ka dafa kofatan dabba? Ita kanta da kofatan ma menene a jikinta? Ba fa kafan aka ce ba, kofatan aka ce, ɗan wannan takalminta. To in kai haka, ka yawaita ruwan, ka aika da shi wa maƙota. Saboda me? Saboda wai ka koya ma kanka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne. Saboda haka ba a son rowa. To ke kuma in kika koya ko ‘ya'yanta ne, wallahi sai ta ce ba ku ci kun ƙoshi ba ne. Na rantse da Allah, ƙiyau miyau da maman mayya, ba wanda zai ci, mijin ma ba zai ci ba. Wani ma sai a ce a ƙasan gado take turawa, ko ana jin rubutu salamu alaikum sai ta tura ɗan takardan ƙarƙashin gadonta. Saboda me? Saboda kar a ci. To rowa ne. Ko abu ne kike bayarwa, ko da kina bayarwa, malamai suka ce ki riƙa koya ma 'ya'yanki kyauta, sai ki miƙa musu su miƙa. Yaro ya zo yana ihu, ɗan uwa ya zo ya ce an ba shi kaza ne, mama ya hana ni, ki ce san masa. Ni wallahi ni fa ni kaɗai na gaba ni, ki ce eh, in ka ci kai kaɗai, kai kaɗai da ka mutu. Ai dama ko ya cinye dukan ma shi kaɗansa zai mutu. Amma dai don ki koya masa abu, sai ki gwada masa ya bayar. In ya ƙi ma, ki karɓa da ƙarfi ki bayar. Kamar yadda a can kika hana shi, kika riƙe masa hannu kar ya ci uku uku, biyar biyar, to a nan ma dole sai kin koya masa. Kuma kar ki yarda da cewa kina aibanta ‘ya'yanki da bakinki, ki ce suna da ƙarfin rai, suna da zuciya, ba ka isa ka masa magana ba. Wannan duka addu'o'i ne muke yi. Da haka kar ki yarda. In da muna yi a bisa kuskure da rashin sani, to a yanzu kuma kar mu koma irin wannan ɗabi'u. Sannan sai kuma malam ya ce kar kuma ki zama mace mara tausayi. Namiji baya son rashin tausayawa. Wallahi ko shi bai tausaya miki ba, yana so ki tausaya. Kuma in kika koma hadisin matan nan, ki tabbatar da cewa in kina tausaya masa, yau da gobe sai Allah, wata rana wallahi zai ji tausayin ki ke ɗin ma. To amma a ce tausayi, wani irin tausayi? Ko mutum ya shigo da damuwa, ai ya kamata ka kalli, an ce alaman zuciya fiska ake kalla. Idan aka kalli fiska, an san mutum yana cikin damuwa. To ya zama ke ɗin Mace ne mai la'akari da irin duk yanayin da miji ya shigo a kai, kuma mai ƙoƙarin sassauta masa. Ki zama mai tausayi, saboda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene kike karantawa a ƙarshen surorin, ayoyin da suke ƙarshen Suratul Baƙara, ko kuma wanda yake cikin wannan suran na Amana Rasulu, a laqad ja'akum rasulun min anfusikum, me aka ce? Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, aka ce me? Ra'ufur rahim. Saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin tausayi hadisin mutumin da ya zo a matsayinsa na wanda yake mutumin ƙauye, sai ya tsula fitsari ya koma gefe ɗaya. Manzon Allah fa yana cikin masallaci, kuma ya zo ne domin ya zo ya gana da shi, kuma ya zo ya tsula fitsari. Tausayi ne ya sa Annabi ya hana a masa tsawa, saboda kar ya je ya zuzzuba fitsarin ma ko ina. Tausayi ne manzo Allah bai ce ɗebo ruwa da kanka ka sheƙa ba, sai ya sa sahabbai suka ɗebo gugar ruwa suka sheƙa. Duka wannan tausayi ne, kuma tausayi ne ya sa ya kira shi, bawan Allah zauna nan, masallaci ne, ɗakin Allah ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Ya masa nasiha cikin kwanciyar hankali, ba wai ya masa da faɗa da abin nan ba. Me ya faɗa? Da ya tashi me ya addu'a? Ya ce Allah ya ji kansa shi da Annabi Muhammad, amma bayan nan kar ya ji tausayin kowa, Allah kar ka ji tausayin kowa. Amma duk da haka da yake ya yi kuskure, Annabi ya kira shi ya ce rahamar Allah ta rinjaye abubuwan da ka ambata a ce ni da kai, to rahamar Allah ya fi haka. Kenan tausayin Allah akan bayi. To ke me yasa ba za ki zama mai tausayi ba? Da tausayin nan ne kaza ta ɗauke ƙafanta akan ‘yarta kar ta take ta. Kuma hadisin Annabi ya tabbatar da cewa jin tausayin da Allah yake, wannan fa ɗaya ne Allah ya sako a doron ƙasa. Duka shi ne ya game mu da dabbobi da mutane da kowa da komai. Ya bar 99 a wurinsa, amma zai ji tausayin wanda ya so Allah da manzansa ne kawai. To kuma ke kin so Allah da manzo, kuma mijin da kika aura ma yana son Allah da manzo. A sai dukanmu ya kamata mu riƙa tausasa ma junanmu. Kullum na ba mu laifi, mu ne ya kamata mu fi nuna musu kyakkyawan alaƙa, saboda su ɗin mutane ne waɗanda suke fita su shiga cikin cakwakiya kala da iri. Ke kuma kina zaune ne a cikin gidanki, damuwan 'ya'yanki ne kawai a gabanki. Shi kuma zai yi karo da wancan, zai yi da wancan, zai yi da wannan, zai yi da wancan. To ke kuma da kike cikin gida, ke ce wadda ya kamata ki zama kina da tausayi, yadda kike tausayawa maƙasudin halittanki ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi ki da raunin jiki da raunin tunani da raunin ƙwaƙwalwa don duk ki ba da iyalanki kariya, don duk ki taimaki ahalinki, mijinki da ‘ya'yayenki. Ke ne za ki ɗaga hannu ki tsinke ɗanki da mari, amma kuma yayin da kika ga kukan ya ishe ki ko kuma tausayin ya kama ki, sai kuma ki jawo shi jikinki, ka yi shiru, taurin kanka ne ya ja maka, ba na son ka sake yin haka. To na ce ya isa, ya isa. Kuma wallahi kowa babansa kika haɗa kika ce wane ya ƙi jin magana, wallahi baban nan yana duka kamar ki je ki ce masa don girman Allah ka bari, don Allah ka ƙyale shi haka. To wasu ma har sukan gaza gajin haƙurin, kashe shi da ka yi. Me ya kawo wannan? Tausayin da kike ji. To in za ki sa wannan tausayin a kan mai gidan da kike tare da shi, ki tausaya masa yayin da ya shigo, ki tarairaye shi, ki gwada masa duk damuwan da yake ciki, wallahi akwai wanda ya ninka shi a damuwa, kuma nasa ma ba damuwa ba ne. Ki gwada masa haka, so ya ba shi ƙwarin gwiwa, shi kuma sai ya ga yana da matar da in Allah ya yarda tana supporting ɗinsa ta ko ta ina. Duk lokacin da ya nemi zai kauce, To wallahi ba za ta bar shi ya kauce ba saboda.